Cikin jawabanka kana ta cewa idan ma'aikatan nan sun tattara kuɗinsu, za a je a yi kasuwanci da kuɗin nan, a rika ba su har da riba. Kuma kowa ya san kasuwanci akwai riba, akwai faɗuwa. Shin idan aka ɗauki kuɗin nan aka je aka zuba, aka yi wani kasuwanci, darajar dala ta faɗi, ƙila dala aka saya ko wani abu, aka samu faɗuwa ga waɗannan kuɗaɗen, su mene ne makoma ma'aikata?
To, gaskiyar magana, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar taka ta biyu ta ƙarshe. Kuma ina so ka tabbatar maka da cewa mu mun yi taking wannan abin into consideration a cikin zuciyarmu. Mu ɗauko table ɗin minimum wage na Katsina State, ka ɗauko table duk jihohin da ke arewacin Najeriya, ban cire ma kowace jiha kula ba. Mu ɗauko shi mai making comparison a ga me bambancin da ke tsakanin ga jihar Kano nan kusa da mu take, ga Kaduna nan kusa da mu take, ga Zamfara nan kusa da mu take, irin ita Jigawa, a je a ɗauko table ɗinta mana, mai zauna mai making comparison a gani.
Kana nufin na jihar Katsina ya fi na sauran jihohi?
Na jihar Katsina ya fi na sauran jihohi. Jiha ɗaya ce muke kafaɗa da ita, ita ce jihar Jigawa. Amma ka ɗauko, ina tabbatar maka gobe idan aka biya albashi ɗan level 14 step 5, idan ka buga Kano ka ji ɗan level 14 step 5, sai ka duk da wannan abin da za a cira, sai ka samu bambancin almost 25,000 naira a ciki. Bari in ɗan yi ma bayani ka cokan akan shi kan shi pension scheme ɗin gabaki ɗayan shi. Muna da pension scheme ne guda biyu. Akwai abin da ake cewa defined benefit pension scheme, akwai kuma abin da ake cewa contributory pension scheme. Defined benefit, wanda shi only employer shi ke taking responsibility na ya biya pension, ya biya kuma gratuity. Shi kuma contributory pension scheme shine wanda ma'aikaci yake bada wani bangare na albashin shi wanda ake tarawa domin idan ya aji aiki a hada a biya shi pension da gratuity din shi. Mai girma gwamna na yanzu, Malam Dikko Umar Radda, da ya zo kan kujerar shi, mun zauna da shi fuska da fuska, mun tattauna da shi akan maganar sha'anin new pension scheme ɗin wannan. Ya gaya mana cewa babu wani option. Mu ma muka yarda da cewa babu wani option, dole sai gwamnati ta tabbatar da wancan abu ta hanyar da za mu yi saving ɗin ma'aikatan.
Kamar yadda masu sauraro suke tare da mu, shiri ne za mu tattauna da shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa reshen jihar Katsina, Comrade Nasiru Wada Mai'adua, ɗan saran Daura, kuma mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Katsina. Comrade, mutanen jihar Katsina kusan tun daga lokacin da tsohon gwamnan jihar Katsina, Malam Aminu Bello Masari, ya ambato maganan pension, wato adashen gata wanda ma'aikata za a tara masu in suka ajiye aiki a biya su, ake ta samun tsaiko har ya zuwa wannan mulki na mai girma Malam Dikko Umaru Radda PhD CON, kuma Gwagwaren Katsina. Ma'aikata tun daga matakin jiha da na ƙananan hukumomi za su so su ji menene alfanun shi wannan adashin gatan.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kai bayani, tabbas na sani ma'aikaci duk inda yake, daga ma'aikaci na jiha, local government, state local abin primary education, kowa yana da phobia, ma'ana yana da tsoro akan in an yi maganar pension scheme, ya biyo bayan irin pension scheme ɗin da federal government take operating. Shine yasa mutane ma'aikata suke da stigma, suke da phobia akan shi. So actually, kamar yadda kuka sani, kamar yadda ka faɗi, tun kafin tsohon gwamnan jihar Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, ya tura wannan bill majalisar jiha ta jihar Katsina, wanda kuma majalisar jiha ta jihar Katsina ta duba wannan bill ɗin, ta yi mashi karatu na farko, ta yi mashi na biyu, ta yi mashi na uku, har ma ya zama doka. Wanda kafin Alhaji Aminu Bello Masari Dallatin Katsina ya bar ofis, ya ma yi assenting, ma'ana ya sa mashi hannu, ya zama doka. Kuma duk lokacin da aka yi ta wannan abubuwan, duk da mu 'yan labour da mu aka zauna aka yi abu.
Mun kuma kalle shi objectively, mun kalle shi ta fuska ta nagartacciyar fuska, wadda in mun kalli halin da wasu jihohin suke ciki akan abin da ya shafi sha'anin fensho da gratuity, in ka je za ka iske abin akwai abin tausayi a cikin shi. So muna gudu, muna tsoro kada wannan yanayin a waye gari ya zo ya same mu nan jihar Katsina. Sai aka zanna muka kalli cewa to, wani tsari ne ya kamata in an fito da shi zai taimaka wancan tunanin da muke ko kuma wancan halin da ake fama da shi irin na wasu jihohin mu fita daga cikin shi. In mun ɗauka, cikin ikon Allah, mu nan jihar Katsina muna da tarihi akan abin da ya shafi sha'anin fensho, sha'anin da gratuity da shi kanshi albashi. Za ka iske tsawon lokaci mai tsawo ba mu cika samun matsaloli da su ba. Mai girma gwamna na yanzu, Malam Dikko Umar Radda, da ya zo kan kujerar shi, mun zauna da shi fuska da fuska, mun tattauna da shi akan maganar sha'anin new pension scheme ɗin wannan. Ya gaya mana cewa babu wani option. Mu ma muka yarda da cewa babu wani option, dole sai gwamnati ta tabbatar da wancan abu ta hanyar da za mu yi saving ɗin ma'aikatanmu. Menene abin yi? Muka gaya mashi cewa wancan wanda Dallatu Aminu Bello Masari ya sa mashi hannu shine pension scheme na Jigawa State model. In ka ɗauka, bari in ɗan yi ma bayani kacokan akan shi kanshi pension scheme ɗin gabaki ɗayan shi. Muna da pension scheme ne guda biyu. Akwai abin da ake cewa defined benefit pension scheme, akwai kuma abin da ake cewa contributory pension scheme. Defined benefit wanda shi only employer shi ke taking responsibility na ya biya pension, ya biya kuma gratuity. Shi kuma contributory pension scheme shine wanda ma'aikaci yake ba da wani ɓangare na albashin shi wanda ake tarawa domin idan ya aje aiki a haɗa a biya shi pension da gratuity ɗin shi. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani da nake so in yi akan shi. Sai muka zauna, ya zama shi wannan pension scheme ɗin sai aka ce to a kalle shi ta fuska guda biyu, ya zama defined contributory pension scheme. Defined contributory pension scheme in the sense that zai kasance shi ma'aikaci idan ya aje aiki, shi ma'aikaci idan ya aje aiki yana da gratuity ɗin shi kuma yana da pension ɗin shi, but amma zai ba da wani kaso na ɓangare na cikin albashin shi, wanda a cikin dokar ta ba da cewa 7%, cewa shi ne zai ba da kashi 7 na albashin shi. A cikin shi pension, ka duba law ɗin ko in ce act ɗin da aka yi, ya kasance ita gwamnatin jiha za ta ba da kashi 13, ma'aikaci zai ba da kashi 7. In ka haɗa shi shine zai baka kashi 20. Za a ajiye shi, wanda shine za a ci gaba da tarawa. Idan an ci gaba da tara shi, ga ma'aikacin da ke shi dama already ba zai fara existing ba sai aƙalla shekara 5 mai zuwa, idan Allah ya sa mana da rai da lafiya. Lokacin da wanda duk bai da shekara 5 a cikin wannan tsarin, to wannan pension scheme ɗin ma kwata-kwata bai shafe shi ba. The only thing, za ka yi contributing 7%. Daga ran da ka rubuta takarda ka ce ka aje aikinka, to kuma za ka yi applying, za a ciro wancan kuɗin da ka ba da su, total sum of money da kai contributing, za a yi calculating ɗinsu, a baka kuɗinka, kuma a baka haddar ribar da wancan kuɗin suka ciyo. Sai kasance ita kuma gwamnatin jiha za ta biya ka gratuity ɗinka.
Na kafin ka bar wannan gaba, na san masu sauraro za su so su ji ƙarin bayani kan me kake nufi da ka ce sai mutum ya kai shekara 5. Ka yi ƙarin bayani wurin da masu sauraro su fahimta.
Aƙalla in an yi maganar shekara 5, ma'ana yanzu kamar ni ɗin nan, idan ina da sauran shekara 4 a cikin local government service, to ni ba na cikin wancan tsarin da ake cikin shi. Amma zan ba da contribution ɗina, tunda already an riga ya zama doka duka jihar ne. Zai kasance zan ci gaba da ba da 7% na my total sum of my salary. Idan na ba da 7% after duration time na retirement ɗina yayi, to zan yi applying, kuma gwamnati za ta ɗauki kuɗina da na tara za ta bani, kuma za ta ɗauko gratuity ɗina ta biya ni kuɗi.
So kaji abin da nake nufi. Wanda kuma duk yake da sama da shekara 5 a ciki, to kuma shi yana cikin wancan tsarin, zai ci gaba da bada contribution ɗin shi na 7%. Idan time yayi, za a yi amfani da wannan abin da ribar da aka samu, zai kuma zo a biya shi gratuity ɗin shi, kuma a ci gaba da bashi a pension ɗin shi na wata-wata, daunin shi na wata-wata kamar yadda aka saba.
To dama tambayar da zan yi kenan, wanda yake da sauran ƙasa da shekara 5 kamar yadda ka ce, idan an tattara kuɗin da ya ajiye aka bashi, kuma aka bashi gratuity, gwamnati za ta ci gaba da bashi fansho kamar yadda ake badawa?
Za a ci gaba da bashi pension ɗin shi na wata-wata kamar yadda aka saba. Ka san, Alhaji Mustapha, mostly za ka iske shi public policy, ko kuma in ce kuduri na gwamnati, idan aka zo da shi, duk mahimmancin shi, idan ba mutane sun fahimci abin da ke cikin shi ba, ko da zai kasance zai yi masa amfani, za ka ga ba su cika kallon shi ta fuskar da ya kamata a kalle shi ba. Ba zan manta ba, mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya taɓa zuwa nan ofis ɗin, ya zauna nan inda ka zauna, lokacin yana neman takarar shi. Da muka shiga can bata an yi mashi, da aka zo da maganar pension scheme, mutane ruri suka kama yi, ba ma so, ba ma so. Sai juyo ya kalle ne ya ce, "Chairman, ya mutane za su riƙa abin da ban san shi ba?" Ni na anshi microphone, na tashi na yi addressing mutane, na gaya musu, wallahi ni ina da confidence akan wannan abin da aka zo da shi, kuma ina so in tabbatar wa ma'aikatan jihar Katsina, mu a matsayinmu na Labour ba za mu saka hannu akan duk abin da zai cutar da su ba, ba kuma za mu bari mu saka hannu akan duk abin da zai cutar da su ba. Wannan wani kuduri ne muka kalle shi, mun kalle shi ta fuska, tunda in mun kalli a duk arewacin Najeriya, babu wani ma'aikatan da suke 'yan gata kamar ma'aikatan jihar Jigawa, wanda shine ma'aikaci zai ajiye aikin shi wata ɗaya biyu an bashi gratuity ɗin shi, kuma ya ci gaba da ansar pension ɗin shi. So wannan law ɗin da aka yi establishing a Katsina State House of Assembly na shi wannan pension commission ɗin, komai da komai na Jigawa model ne muka je aka kwafo shi. Za a implementing ɗin shi domin a sauƙaƙawa mutane da kuma maganin matsalar da muke hasashe tana iya faruwa nan gaba.
Comrade Nasiru Wada Mai'adua, kusan kana ɗaura huluna guda biyu ne. Matsayinka na mataimakin shugaban ma'aikata na jiha, kuma matsayinka na shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi. Kusan daga lokacin da mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya fara biyan hakkokin ma'aikatan da suka ajiye aiki na ƙananan hukumomi, sun kasance suna bin basussuka tun daga 2019, su kuma na jiha 2000. Idan Allah ya sa aka fara wannan tsari, za a iya ci gaba da samun irin tsaikon nan, ko wani irin tabbaci za ka ba ma'aikata cewa daga sun ajiye aiki daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ake sa ran a biya su hakkinsu?
To, bari in faɗa muku wani abun da mutane ma ba su fahimce shi ba. Shi ina da yaƙini mai girma gwamna yana da kyakkyawan manufa akan wannan abu. Abin da yasa na ce yana da kyakkyawan manufa, ba zan manta ba ne, yana cikin kwamiti. Lokacin da muka je, yanzu in ka bincika za ka iske ana screening exercise a ƙananan hukumomi 34. Lokacin da kwamiti ɗinmu ya fara zama na farko, ai akwai target, babban main purpose na shi kanshi screening exercise ɗin. Ana yin biometric data capturing na ma'aikatanmu saboda migration ɗin wancan da za a yi zuwa pension commission ɗin wancan. Akwai Access Pension Commission, su suka zo muka fara aikin da su, za su fara da su za su yi biometric data capture ɗin. Abinda suka yi insisting cewa dole Katsina State Government sai dai ta ba su bashi, ta ba Katsina State Government bashi, ta yi liquidating ɗin wancan abubuwan. Gwamna ya ce shi bai cin bashi. Ya ce idan ya ci bashi, still ana nan akan wani bashin kenan, kamar bai biya bane ba. Ya ce a ta yi a mashi calculation na gratuity ɗin state and local government employees, a ga nawa ne total sum, wanda da aka yi aka haɗa shi almost wajen over 30 billion naira, wanda yanzu haka ya yi alkawarin cewa na state government za a yi liquidating ɗin shi in 6 months, na local government za a yi liquidating ɗin shi in 12 months, wanda kuma yanzu haka ana cikin payment na gratuity ɗin. An biya yanzu abin da na local government ya rage mana almost 2021 mun riga an gama da shi. Yanzu 2022 za a shiga da 2023 za a shiga payment ɗinsu.
Wanda so yake yi dama kafin a ce wani lokaci an riga an yi duk wani outstanding abin na payment na gratuity, an yi offsetting din shi kafin abin ya zama set appropriately. Kuma dalilin da yasa mutane suna mamaki cewa an yi maganar minimum wage, at the same time kuma gashi an taho an saki circular, it's part of agreement da muka yi reaching lokacin da aka zo za a yi implementing, kafin implementation na minimum wage, gwamnati ta nemi za ta yi implementing ita wannan pension commission da ta ce a ta ci gaba da existing. Mu muka yi appealing wurin mai girma gwamna, muka gaya mashi cewa tun da ya kasance ma'aikata ba su saba ba, ana cikin wannan yanayin na kuncin rayuwa, daga lokacin da aka zo aka fara ciran musu 7% na wannan kuɗin, kamar an sake jefa su cikin wani yanayi ne. Muka ce muna roƙon alfarma a bari a yi signing law na minimum wage. Idan ya zama doka, aka kawo shi, aka yi implementing minimum wage a cikin shi, kuma sai mu taho by then mutane ba su saba da wancan kuɗin ba irin wannan, sai a taho a ba su a ci gaba da cire wancan 7% ɗin. Kuma ina so ka tabbatar maka da cewa mu mun yi taking wannan abin into consideration a cikin zuciyarmu. Mu ɗauko table ɗin minimum wage na Katsina State, ka ɗauko table duk jihohin da ke arewacin Najeriya, ban cire ma kowace jiha kula ba, mu ɗauko shi mai making comparison a ga meye bambancin da ke tsakanin. Ga jihar Kano nan kusa da mu take, ga Kaduna nan kusa da mu take, ga Zamfara nan kusa da mu take, irin ita Jigawa, a je a ɗauko table ɗinta mana, mai zauna mai making comparison a gani.
Kana nufin na jihar Katsina ya fi na sauran jihohi?
Na jihar Katsina ya fi na sauran jihohi. Jiha ɗaya ce muke kafaɗa da ita, ita ce jihar Jigawa. Amma ka ɗauko, ina tabbatar maka gobe idan aka biya albashi ɗan level 14 step 5, idan ka buga Kano ka ji ɗan level 14 step 5, sai duk da wannan abin da za a cira, sai ka samu bambancin almost 25,000 naira a ciki.
Kusan Nasiru Wada Mai Addu'a, ka yi bayani a irin wannan makamancin haka a wasu kafafen yaɗa labarai da wasu shiri akan na Katsina ya fi na jihohi. Mutanen jihar Katsina, musamman ma'aikata, za su so su ji, duk da dai mun fita yanzu daga wannan ɓangaren, babu mamaki mu dawo, amma yanzu mun dawo sabon tsari. Za su so su ji wai menene kake nufi da cewa jihar Katsina kusan ta fi sauran jihohi, ya za su yi su gane?
Shi ne nake faɗi maka. Ai akwai table yana nan, duka table ɗin da aka fidda su za ka iske ga table nan na Katsina yana yawo a social media. Tun da wannan time ɗin da muke, za ka ga da an yi abu minti 2 za ka gan shi yana yawo a net. So a ɗauko table ɗin Kano, ka ɗauko na Kaduna, ka ɗauko na other state waɗanda suke makusantanmu, kai making comparison, za ka iske akwai bambanci mai ɗan nisa tsakaninmu da su. Ko ba wani dalili ba ne, mun yi insisting cewa a'a, a kalli ita wannan pension commission ɗin da ake so a implement. Ita kuma in ka duba Jigawar da muke magana, za ka iske Jigawa sama da shekara 10 sha wani abu dama akwai wannan contributory pension scheme ɗin yana existing a Jigawa State. Akwai shi, jihohi da dama sun yi implementing ɗin shi, mu ne ba mu implementing.
To, har ila yau, kamar yadda kai magana, akwai lokacin da shi mai girma gwamnan jihar Katsina ya zo wannan ofishin naku, wanda ni shaida ne, ni ne MC. Akwai buƙatu da ka gabatar mashi, kamar ma'aikacin ƙaramar hukuma bai zuwa wani mataki da sauransu, kuma ya ba ku tabbacin cewa duk kusan abubuwan da kuka gabatar mashi zai duba kuma za a yi. Za mu so mu ji cikin alƙawulan da ya muku, ya yi muku wasu koko dai har yanzu dai kuna jiran shi?
To alhamdulillahi, Alhaji Sadiq, na farko kafin in baka amsa wannan tambayar, ina son in ja hankalin mabiyanmu, wato membobinmu. Mun yarda da cewa nauyi ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora mana a kansu. Wallahi, wallahi su sani ba za mu ci amana musu ba. Duk abin da muka sani in an yi shi, idan ya kasance zai taɓa su, za mu yi ƙoƙari ko da menene za mu nuna ma gwamnati cewa mu bi ta hanyoyin da ya kamata domin mu samu a fahimci juna. Saboda ita kanta gwamnatin jihar Katsina, ai gwamnan jihar Katsina ai ya shigo ta hanyar demokradiyya ne. Kuma na tabbatar maka da cewa in ka kalle shi, mutum ne matashi wanda in an yi maganganu da shi yana da fahimtar juna. So duk abin da ya taso ko wannan ɗin kan magana pension scheme ɗin, ba ku san mutane ba san irin abin da ya kamata dai ya kasance tsakanin mabiya da wanda suke shugabanta akwai kyakkyawar aminci da yarda. Idan ya kasance babu trust, babu confidence a ciki, to ina tabbatar muku da cewa dukkan su gabaki ɗaya babu inda ake iya Samun nasarori. Kuma ina so in ba da tabbacin cewa ƙofa ta a buɗe take, lambar waya ta a buɗe take. Duk mai nema yake so ko ya ba mu shawara ko ya ba mu ya ƙara mana wani input akan magana pension scheme, ni a shirye nake, ya kira ni, ya kira wayata, mai magana da shi, kuma zan nuna mashi, kuma za mu yi maganganu da shi ta hanyar da ya kamata. Ina da tabbacin, ina da yaƙini wannan abun ba zai cutar da ma'aikatanmu ba. In kuma zai cutar da ma'aikatanmu, daga lokacin da idan mai nuna mana zai cutar da ma'aikatanmu, za mu yunkura kuma za mu tashi, za mu yi da drawing attention ita kanta na ɓangaren gwamnati. Kamar yadda kace, mai girma gwamna ya zo ofis ɗinmu. A lokacin da ya zo, mun mika abubuwa kusan guda uku muka mika mashi kokon mu. Na farko dai, muna ta struggling for grade level 16 na ma'aikatanmu na ƙananan hukumomi. Yanzu dai ina tabbatar maka da cewa duk mutumin da ke jihar Katsina, inda ma'aikacin local government ne, ya san cewa ma'aikacin local government na zuwa level 16, wanda tsawon lokuta da dama ba a zuwa. Tun kafin tsohon gwamna ya tafi, gwamna Aminu Bello Masari ya tafi, muka yi maganganu da shi, kuma shi ba mu approval. Lokacin da gwamnan, tun da shi gwamnan na yanzu, Dr. Malam Dr. Umar Radda, ya san abin yana zuwa, abin da ya ni da kaina da bakina da bakin shi ya gaya mun cewa, "Chairman, ba ni da problem da level 16 ɗinku, is in order, kowa a tai abu aje a ba da wannan level 16 ɗin." Kuma yanzu waɗansu ma suna nan duk sun yi jarabawa, kamar yadda wani policy minister gama aka zo da shi na jarabawa, sun yi jarabawa ta grade level 16 ɗin. Waɗansu ma sun fara ansa, waɗansu kuma za su ci gaba da ansa.
Ƙorafe-ƙorafen ma'aikata kan batun wannan a kuɗaɗen fansho da za a daga cirewa na wannan pension scheme shine cire-ciren da za a yi masu bayan wannan mafi ƙarancin albashi sun yawa. Za a cire haraji, za a cire kacima, za a cire kuma na ƙungiyoyi. Cire-ciren sun yawa. Me ya sanya kila ƙungiyar ku bata tashi sai ba ta ga cewa wannan ɗauni da za a cire ma'aikaci na kashi 7 na albashin shi bai kai haka ba, ya sa ko kashi 4 ko kashi 3?
To, alhamdulillahi, a farko abin da aka yi cewa 10% ne ma aka ce za a cira. Still dai ita wannan ƙungiyar tamu da ake magana, ƙungiyoyin kwadago na jihar Katsina, suka haɗu suka ce ba su yarda da magana a cire 10% ba, ga abin da ya kamata. Finally, mai girma gwamna ya saka kwamiti ƙarƙashin shi ma His Excellency Deputy Governor na Katsina State, muka je muka fara zama da su, muka yi abin da ƙarshe aka yi arriving cewa ba matsala, a tai a fara wannan ɗin. Daga baya in ma menene mun dawo mu zo mu zauna a kalle shi objectively. Kuma ina so ka sani, shi ma'aikaci zai ba da 7%, ina nanatawa, gwamnatin jihar Katsina za ta ba da 13%. Despite all that, akwai kuma counterpart funding wanda gwamnatin jiha za ta saka wasu kuɗi wanda za a ci gaba da investing ɗinsu. Abin da aka samu shine za a zo a ci gaba da biyan wannan pension da gratuity. Ina tabbatar muku da cewa ƙarƙashin wannan gwamnatin, in dai maganar pension da gratuity ne, we are set. Ba mu da wani fargaba, ba mu da wani tashin hankali. Shi yasa na faɗi cewa duk lokacin da wani yake da neman, ga wayata nan. Ban taɓa, in ka tambayi waɗanda nake jagoranta, ma'aikatan local government, za su gaya maka ni ban taɓa kashe wayata ba. Wayata kullum buɗe take, kuma ba wannan ba in ta shigo zan ɗauke ta. Duk mai neman information ko ke neman ƙarin bayani ya kira ni, zan gaya mashi. In kuma yana da wata shawara da zai ba mu, ya kirawo mu, still za mu bashi, za mu anshi shawarar shi ta inda ya kamata mu kalle ta.
Kuma da Nasiru Wada, wasu daga cikin matsalolin ko kuma fargabar da ma'aikatan gwamnati, musamman na jiha, na ƙananan hukumomi da na jiha suke yi, shine ganin yadda ma'aikatan gwamnatin tarayya suke shan wahala kafin su samu kuɗinsu. Za su yi ta zuwa Abuja, za a yi ta zuwa ana shan wahala. Wani daga nan ma sai kaga har ya rasu bai ma anshi kuɗin ba, sai dai magada su ansa. Na farko kenan. Wannan tsarin na gwamnatin jiha, wani tsari kuka yi na ganin cewa ma'aikata ba su sha wannan wahala ba kafin su yi accessing waɗannan kuɗaɗen? Tambaya ta farko kenan. Ta biyu kuma, cikin jawabanka kana ta cewa idan ma'aikatan nan sun tattara kuɗinsu za a je a yi kasuwanci da kuɗin nan, a riƙa ba su har da riba. Kuma kowa ya san kasuwanci akwai riba, akwai faɗuwa. Shin idan aka ɗauki kuɗin nan aka je aka zuba, aka yi wani kasuwanci, darajar dala ta faɗi, ƙila dala aka saya ko wani abu, aka samu faɗuwa ga waɗannan kuɗaɗen, su mene ne makomar ma'aikata?
To, gaskiyar magana, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar taka ta biyu ta ƙarshe, domin shi kanshi wani sabon ilimi ne wannan ka ƙara mani, wanda in ka ɗauko law ɗin da ya establish ne ita wannan pension commission ɗin da ake magana, Akwai board members wanda aka kafa su, wanda su ne za su rika administrative gudanarwa ta ita wannan ma'aikata. Ka bani wani tunani wanda ni kaina da bani da shi, kuma zan ɗauki shi a matsayin abin da ni kaina zan tafi in sake neman ilimi a kan shi, because wannan question ɗin taka is very important question, very much important question, wanda ya kamata at least mu sa ta cikin kundin bayananmu na matakan da ya kamata mu ɗauka. Amma dai ina tabbatar maka da cewa shi ko da an yi implementing ɗin shi, gwamnati ba za ta cire hannunta ba ne kacokan. Akwai still waccan pension local government staff pension board tana nan tana existing, wannan ma tana nan tana existing. Where it is necessary gwamnati ta saka hannunta, dole sai ta zo ta saka hannunta. Kamar yadda kuma ka sani, recently ma shi na Jigawa ɗin da muke magana shine best pension scheme da ake ta magana a Nigeria, is the best pension scheme. Kwanan nan sai da ya samu matsala. Recently sai da gwamnatin jihar Jigawa ta ɗauko over 5.5 billion naira ta yi injecting a ciki domin ta yi saving ɗin shi a ci gaba da gudanar da shi. Ina tabbatar muku da cewa mu ma nan duk in an sami irin wannan unforeseen abu, ina tabbatar muku da cewa gwamnatin jihar Katsina za mu taimaka ta gaba mu yi maganganu da ita na fahimta, kuma mu ga an yi saving situation ɗin, kada matsala ta afku in Allah ya yarda.
Tambaya ta farko fa game da daɗewar da ake yi, wasu suna daɗewa
ma'aikaci ya samu.
Ka san ina so in gaya maka ƙwarai da gaske.
Ma'aikatan gwamnatin tarayya.
Tambaya ta farko, Alhaji Mustapha, na gaya maka tsarin wannan na jihar Katsina ya sha bamban da na federal government. Na federal government entirely za ka iske waɗansu mutane ne gabaki ɗaya su ne ake ma hidimar. Waɗansu mutane ne, very few mutane su ne suke benefiting ɗin wancan tsarin. Amma ina tabbatar maka wannan gwamnati bata cire hannunta ba, tana nan hannunta na ciki, labor suna nan hannunsu na ciki, za su ci gaba da monitoring. Ina tabbatar maka ma'aikaci na aje aikin shi ba a wata 2 zuwa 3, in Allah ya so yarda, za ka iske ya samu kuɗin shi na gratuity ɗin shi, an biya shi ba tare da ɓata lokaci ba.
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi wa ma'aikata da su fahimci wannan tsarin da aka zo da shi na cewa kila an kawo shi ne da kyakkyawan nufi, ba da a kuntata musu ba?
Ina na farko kiran da zan yi gare su shine aminci, kamar yadda na ce maka. Duk wanda ya san tarihin mu zai gane cewa idan abin da za a zalunci wani, ba za mu taimaka saka hannun mu cikin shi ba. Mai girma gwamna muna da kyakkyawan mu'amala da alaƙoƙi da shi, wanda da mun ga abin zai zama matsala, za mu ruga da gudu, za mu taimaka same shi, mu gaya mashi cewa akwai problem here and there, muna fata a yi ƙoƙari a yi tackling problem ɗin ta hanyar da kowa zai samu biyan buƙatar da yake samu. Ina tabbatar muku da cewa in Allah ya so yarda, ina da confidence, ina da tabbacin cewa mu nan jihar Katsina wannan abun ba zai ba mu matsalar da mutane suke kallon ta ba. Mutane su cire duk wani tunani daga cikin zukatansu, illa iyaka su yi mana addu'a, su yi ma gwamnatin jihar addu'a ta hanyar da abin da aka sa a gaban a samu nasarar shi, kuma ya samu biyan buƙatar da ya kamata a samu a ciki.